Assalamu alaikum jama'a. Ina da wata dama mai kyau da nake son sanar da ku a yau. Za ku samu kyautar kuɗi idan kun cika sharuɗɗan wannan damar. Za ku iya samun har ₦18,000 cikin sauƙi idan kun bi matakan da ake buƙata. Idan kuna sha'awar wannan damar, ku tuntuɓe ni ta WhatsApp domin ƙarin bayani. Abin da ake buƙata shine layin waya da ba a taɓa amfani da shi wajen buɗe account ɗin PalmPay ba. Da zarar kun samu irin wannan layi, zan nuna muku yadda za ku fara. Ku yi sauri ku tuntuɓe ni domin kada ku rasa wannan dama. Allah ya ba mu sa'a. Na gode da sauraron wannan bayani, sai mun haɗu a WhatsApp.
Kamar da in ce dakata ka dakata in koya maka yadda ake samun kuɗi a waya kai tsaye. Ta yiwuwa tun da kake a wayarka ta hannu baka taɓa cire kuɗi a wayarka ba, sai dai ka dinga jin labari kullum kana sayan data da kuɗinka. So yau in Allah da sai ka gode min, kuma sai ka tabbatar da ana samun kuɗi a waya ba tare da ka saka kuɗi ba, kuma ba caca ne ba wani abu ba ne. So amma yaya za ka yi? Abin da za ka yi, abin da muke da buƙata na farko, ka tabbatar kana da layin da baka taɓa buɗe Opay da shi ko PalmPay ba. In ka san kana da wannan layin kai tsaye, so ga lamba na a WhatsApp, sai ka yi magana ka ce kawai kana da shi ko kana da buƙata. A yanzu available ina kan online a WhatsApp. Ga number nan, ka min magana kai tsaye. In Allah da zaka cire ₦12,000, 2,500, duk dai abin da ya samu da yanayin aikin ka, yanayin abin da zaka cire kawai. Eh, kuma ka gani zahiri, ka ga na cire ₦12,500, na rantse da Allah, wallahi na cire 12,500, ga suna. Kuma wa'annan da kake kalla duk wa'anda suka cire kuɗi ne, ga sunan su Maimuna, su Abdulrazak, su Usman, wallahi duk wa'annan wa'anda suka cire kuɗi ne. Ka gani ba ƙarya ba, ka gani, ka gani da idonka. To shi yasa na ce ka tsaya, ka tsaya. Idan kana da buƙata, ka tura min lamban ka wanda ka san baka taɓa buɗe WhatsApp da shi ba. Ga nan lamba na da zaka same ni a WhatsApp available, ga lamba na nan. Kawai abin da zaka yi kawai, in ka zo kawai ka tura min lamba, kawai ka ce min ga lamba. To iya abin da zaka tura min kenan, ba wani maganan OTP, ba wani maganan lamban sirrinka can da kayanka. Kai dai kawai ka tura min lamban, ka ce ga lamban da baka taɓa buɗe wani abu da shi ba. So idan ka gaya min lamba, zan maka activating, sannan kuma zan gaya maka yadda zaka yi aikin daga farko har zuwa ƙarshe. Insha Allah kai ma ka cire kuɗinka ba tare da wani matsala ba. Nagode, nagode, na kusa ne wa SK. Allah ya sa mu dace, masha Allah. Allah ya sa mai rabo ya samu kuma. Kamar da in ce dakata ka dakata in koya maka yadda ake samun kuɗi a waya kai tsaye. Ta yiwuwa tun da kake a wayarka ta hannu baka taɓa cire kuɗi a wayarka ba, sai dai ka dinga jin labari kullum kana sayan data da kuɗinka. So yau in Allah da sai ka gode min, kuma sai ka tabbatar da ana samun kuɗi a waya ba tare da ka saka kuɗi ba, kuma ba caca ne ba wani abu ba ne. So amma yaya za ka yi? Abin da za ka yi, abin da muke da buƙata na farko, ka tabbatar kana da layin da baka taɓa buɗe Opay da shi ko PalmPay ba. In ka san kana da wannan layin kai tsaye, so ga lamba na a WhatsApp, sai ka yi magana ka ce kawai kana da shi ko kana da buƙata. A yanzu available ina kan online a WhatsApp. Ga number nan, ka min magana kai tsaye. In Allah da zaka cire ₦12,000, 2,500, duk dai abin da ya samu da yanayin aikin ka, yanayin abin da zaka cire kawai. Eh, kuma ka gani zahiri, ka ga na cire ₦12,500, na rantse da Allah, wallahi na cire 12,500, ga suna. Kuma wa'annan da kake kalla duk wa'anda suka cire kuɗi ne, ga sunan su Maimuna, su Abdulrazak, su Usman, wallahi duk wa'annan wa'anda suka cire kuɗi ne. Ka gani ba ƙarya ba, ka gani, ka gani da idonka. To shi yasa na ce ka tsaya, ka tsaya. Idan kana da buƙata, ka tura min lamban ka wanda ka san baka taɓa buɗe WhatsApp da shi ba. Ga nan lamba na da zaka same ni a WhatsApp available, ga lamba na nan. Kawai abin da zaka yi kawai, in ka zo kawai ka tura min lamba, kawai ka ce min ga lamba. To iya abin da zaka tura min kenan, ba wani maganan OTP, ba wani maganan lamban sirrinka can da kayanka. Kai dai kawai ka tura min lamban, ka ce ga lamban da baka taɓa buɗe wani abu da shi ba. So idan ka gaya min lamba, zan maka activating, sannan kuma zan gaya maka yadda zaka yi aikin daga farko har zuwa ƙarshe. Insha Allah kai ma ka cire kuɗinka ba tare da wani matsala ba. Nagode, nagode, na kusa ne wa SK. Allah ya sa mu dace, masha Allah. Allah ya sa mai rabo ya samu kuma.